Ina ne? Har yanzu dai Allah ta'ala yana faɗa mana wannan ayoyi wanda yake za mu san Allah. ‘Yan wani da cewa waɗannan ayoyi ana karanta su ne kamar jigonsu ana jan hankalin waɗanda ba su yadda Allah Allah ba ne ba, ba su yadda Allah shi ne abin kaɗaitawa da ibada ba. Ake musu bayani suke gane Allah, kuma ake musu bayani da abin da za su iya gani ko za su iya taɓawa ko za su iya ji. Shi ne al-mahsusat, abin da ga su kana iya gani za a iya kafa maka hujja da su. To bayan wannan ya bayan halittu bayan Allah, ko kai mumini ne in kana karanta wannan ayoyi za ka ji imani yana ƙaruwa a zuciyarka. Yadda da Allah, imaninka da Allah yana ƙaruwa, yadda da Allah tana tabbata a cikin zuciyarka. Kuma dukkanin wani tashin hankali ko firgici in kana tana Allah, kana tana wannan mai ikon nan ana iya roƙonsa ya yayi, wannan mai ikon nan yana tare da kai, wannan mai ikon nan kai bawansa ne, sai kwantar da hankalinka. Ka san girman Allah. Domin lokacin da bawa yake sanin girman Allah, to a sannan bawa Allah kuma yake kusanci da bawa. A san da bawa yake sanin girman Allah, a sannan Allah yake ka masa ɗauki a san da ya buƙaci ɗauki. Amma wanda ya nisa da Allah, to Allah sai ya nisa da shi. To bawa kuma yana samun kusanci da Allah a lokacin da ya ƙara sanin Allah, a lokacin da yake kuma yin bauta saboda Allah. To Allah ta'ala ke cewa wallahu allazi arsala riyah, kuma Allah shi ke aiko da iska, shi ya aiko da iska. Ko da ke arriya jami'i ne ko wani shi ke aiko da iska ku sai wa iska jami'i. To ma'ana iska kowace iri da wani kowace iri, domin iska wadda take taimakawa wajen ruwan sama tana da yawa. To duk wannan nau'i na iska Allah shi ne ya turo su. Kuma in ya turo su, suna zuwa suna yin ayyuka da dama. Daga cikin ayyukan da wannan iska take yi, tana zama bishara ce ga bayi cewa ga rahama Allah ta taho. Bishara ce gare su, mai kintsawa ya kintsa, mai shanya ya ɗebe, ko mai kintsawa ya kintsa. Wannan iska daga cikin aikin ta Allah ce fatu siru sahaba. Ita wannan iska din sai ta motsa hadari. Idan hadari girgije wanda yake ɗauke da ruwa, to ka san shi ma wani nau'i ne na iska, ya ɗauko ruwa, ka ga wai hadari shi ke ɗauke da ruwa, shi kansa wanda iko ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga cewa ruwa iska ne yake, wato iska ita ke ɗauke da ruwa, hadari ne ke ɗauke da ruwa, ba wani katon katon ƙarfe ba ne ba a ciki, iska ce take ɗauke da ruwa kuma ba zai zube ba. To sai wannan iska da zo fata firu sahaba sai ta motsa wannan girgija, wannan hadarin sai ta motsa shi wanda yake akwai ruwa a ciki, sai ta huda shi, ta motsa shi. Shi ne ma'ana fatusiru sahaba a bisa hikima ta Ubangiji. Kaga nan wani irin technology ne dan adam hannunsa ya kai da girgizan nan za a huda shi ruwa ya taho. Kuma ka san ko bokiti ne yake ɗauke da ruwa, an ka huda shi iyaka na ruwan zai zo, ba za ga shi ya kullo iyaka inda ka huda. To in Allah wannan wata iska ce take huda girgije, kaga ana yin ruwa a ce tun daga Kano har Nijar ruwa ake yi. Wani irin hudawa wannan iska ce wannan girgije, wani irin technology ne aka same shi wannan. Duk wani ci gaban dan adam ko to har yanzu ba zai iya yin irin halittar Allah ba. Hadha khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Wannan halitta Allah ce, a nuna min abin da Allah ya halitta. Sannan na karanta wani bayani da wani yayi akan mikiya igil, cewa ashe wai wata na wasu a ko kumbo ne ko wasu jirage na yaƙi da aka yi musu wai irin igil a mikiya in ta hango abu a ƙasa ɗin nan, to irinsa aka duba aka san yadda za aka yi wani jirgi na yaƙi wanda ko abin da yake ƙasa zai iya hango ƙasa. Amma girman injin da aka dinga yi, amma ita ko mikiya da aka yi bincike wani ɗan kunci ne a cikin kan nan nata, wata ya halitta ce ya karama ita take sawa tana can ƙololuwar sama, amma in ta haka wannan abin zai juya sai ta hango abin da yake ƙasa ɗin Sai ga daga sama, daga miliyoyi ta jira ta ɗauki wannan abu, amma abin da yake nuna mata wannan ganin ɗan mitsitsi ne. Amma a jiragen sama sai an yi manya-manyan na'urori, a can aka kwaikwaya, amma kwaikwaya an kasa a kwaikwayi irin nasa. Hada khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. To irin wannan ayoyi za su nuna maka da za bawa ya da sanin Allah. Allah ya tafi tusiru sahaba fasuqnahu ila baladin mayyit. Allah ya ce fasuqnahu, sai mu kora, fasuqnahu, sai mu kora shi, ciwa wannan hadari, wannan girgijen wanda yake ɗauke da ruwa, sai mu kora shi, ji Ubangiji. To kaga wai girgije ne ake kora shi, ake tura shi. Allah ya ce ila baladin mayyit, in muka ɗauko sai mu tura shi zuwa gari wanda yake matacce, ƙeƙashashe, wanda yake ya bushe, wanda Allah yake nufin ya wannan ruwa din. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mawtiha, fa ahyayna bihi al-ardha. Allah sai mu raya ƙasa bihi da wannan ruwan da muka koro, ba'da mawtiha, bayan ƙasar ta mutu, ƙasar ta mutu, ta ƙeƙashe, babu komai. Allah sai mu raya ta, tsirrai su fito kwarra saboda wannan ruwan da muka yi. Allah ce, to kaga wannan Allah yana koro ikonsa yana za a san shi ko? To sai kuma a wannan kudura ta Allah da Allah ya koro, Allah sai ya ja hankali kuma ga masu musunta, masu inkarin ranar tashin alkiyama. Allah ce kazalika, kamar yadda kaga Allah ya raya ƙasa matacciya ta zama rayayya, to kamar haka Allah yake raya matattu da a cikin kaburrukansu. Mana gashi nan an baka shine masu sa dalili wanda za ka iya gani. In kana so wanda yake inkarin ta yaya za a yi mutum ya mutu ya tashi, Allah ce ya duba wato ƙasa in ta mutu babu shuka ba komai, amma sai ya raya wannan ƙasar sai shuka ta fito. To yadda kaga wannan mataccen ya rayu, to haka Allah zai yi wa matattu a cikin kaburrukansu. Shi yasa hadisin da Amr bin Hanbal ya rawaito daga Abi Razin al-Uqaili, wato ba kuma daga ina sa Muslim ne, Mas'ud, Urwat bin Mas'ud ne, wanda aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaifa yuhyi Allahu al-mauta, ya Allah zai raya matattu, wa ma ayatu zalika fi khalqihi, wata aya ce, wani dalili ne ko wata alama ce za mu iya gani a cikin halittun Allah yanda Allah zai raya matattu. Sai Annabi sallallahu alaihi wa ke cewa baka wucewa a cikin wani kwari, a cikin wani wadi, za ga waginan ya halaka, wato ya bushe, ƙasa matacciya. Wani lokaci an ka wuce wuta kuma sai ga kuma ta girgiza, ta zama kwarra, ciyayi sun fito, ba ka ganin haka? Yace na'am ya rasulullah. Sai kazalika yuhyi Allahu al-mauta, haka Allah yake raya matattu, wa tilka ayatuhu fi khalqihi. Wannan shine alama daga cikin halittun Allah wanda zaka gani cewa Allah yanda yake raya matattu, zai raya matattu ga yanda yake raya ƙasa. To sai Allah yake cewa, sai kuma Allah ya faɗakar da bayinsa zuwa hanyar da ake samun ɗaukaka, ko kuma wai ɗaukaka ta wace ce, wa yake da ikon ɗaukaka? Bayan wancan iko da Allah yake da, bayan wancan iko na Ubangiji, to wai ɗaukaka da girma da buwaya ta wace ce? Allah ce man kana yuridu izzata, wanda yake neman ɗaukaka a duniya da lahira, to falillahi al-izzatu jami'a. To ɗaukaka ga baki ɗaya duka Allah ce. Allah duk Allah shi ke da ɗaukaka, ta ce ga baki ɗaya. Falillahi al-izzatu jami'a. Saboda haka idan za ka nemi ɗaukaka, ka nema a gurin mai ita. In ka nema a gurin wanda ba shi da ita, to ka yi shirme. Ka nema a gurin wanda yake da ita, kuma ɗauka kowace iri ce, ya shiga baki ɗaya tasa ce. To in za ka nema, ka nema a wajensa. Yadda kuma ake nema, sababin nema shine ka bi hanyar da yake so. Ka san wanda yake da abu ko a makhlukai ma, wanda yake da abu a gunsa za ka nema. Kuma hanyar da kai in ka san an nema zai bayar, ita za ka yi mai, ita za ka yi mai. To ɗaukaka ta Allah ce.
Da ake bi ake samunta shine ka yadda Allah ɗin shine Allah, kuma ka yadda shine mai ita, kuma sannan kuma ka bi hanyoyin da ake samu a wajensa, shine kada ka haɗa shi da wani, kuma ka bauta masa, kuma ka yi ikhlasi gare shi, kuma ka yi masa ibada irin yadda yake so ka yi masa, to sai ka nema a gurinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya kore samun girma ga wanda yake bauta wa wani Allah. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Sai riki wani Allah suna bauta masa, wai dai su samu ɗaukaka a gurinsa, su sami girma da ɗaukaka. Allah ya ce kalla, ya ce ba wannan magana. Sayakfuruna bi ibadatihim, sai sun kafirce wa wannan bautar da suke yi, wa yakununa alaihim didda, kuma duk abin da suke bauta ba Allah sai ya zama kishiyarsu, sai ya zama makiyinsu. To kaga wanda yake bauta wa wani Allah, wanda yake bauta wa wani Allah ina neman kuma ɗaukaka, to bai san yadda take ba. Hakan nan kuma duk wanda yake zai riƙe wato makiya Allah, zai riƙe waɗanda ba su yadda da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, kafirai kenan, ya ce zai biye musu wai don ya samu ɗaukaka a wajensu, to wallahi tallahi bai samu ɗaukaka a wajensu ba. Kuma duk abin da ya samu a wurin sai ya zama da na sani a wajensa. Shi yasa wasu musulmai suna biyewa duniya, su biye wanda ba musulmai ba, a yi wa addinin Allah ta'annuti, a biye wa wasu a ɓata addinin Allah don suna neman girma a wajensu. Allah ce wallahi ba za su samu ba. Haka Allah ya faɗa munafikai ko? Allah yake cewa, innal munafiqina alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya ce ayabtaguna indahum al-izzata, to fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya faɗa munafikai cewa su ne waɗanda suke riƙar wato waɗanda suke ba muminai ba, su ne iyayen gijinsu, su ne masoyansu, su ne su suke wada'a, su suke so, su suke hulɗa da su, su suke yadda da su, ba muminai yan uwansu ba. Me yasa suke yin haka? Suna ganin ai waɗannan waɗanda ba muminai ba su suke da duniya, su suke da faɗa a ji, su ne kaza. Kada ce a yabtaguna inda humul izzata, suna neman wani girma ne a wajensu. To fa innal izzata lillahi jami'a. To baka ta Allah ce ba ta wani wace ba. To shi na to saboda a nemi ta wajen Allah. Sai Allah ya ce shi yasa a wani daga cikin salihan yake cewa man arada izzat daraini falyuti'il aziz, wanda yake neman ɗaukakar duniya da lahira to lalle yayi biyayya ga Allah mabuwayi. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Daɗaɗan kalmomi gare shi suke hawa. Daɗaɗan kalmomi. Menene daɗaɗan kalmomi? Shine lafazai wanda ake lafazai kyawawa daɗaɗa wanda ake bin Allah da su. Su ne zikirin Allah, la ilaha illallah, kalmar tauhidi. Wannan ina cikin alkalmu tayyib, daɗaɗan kalmomi. Karatun alqur'ani ina daga cikin daɗaɗan kalmomi. Zikirin da annabi yake ake ranar Arfa ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daɗaɗan kalmomi, istighfari, daɗaɗan kalmomi, subhanallahi walhamdulillahi, tasbihi, daɗaɗan kalmomi, salatin manzon Allah, daɗaɗan kalmomi, istighfari, daɗaɗan kalmomi. To irin waɗannan addu'a, daɗaɗan kalmomi. To irin waɗannan ibadu na alfazu, na zikirai nau'o'insu wanda alkur'ani ya koya mana, manzon Allah ya koya mana, irin waɗannan wato kalmomi su ne daɗaɗan kalmomi. To idan ka yi su, hawa suke gurin Allah. Ilaihi, zuwa gare shi. Aka gabatar da aljaru wal majrur, ilaihi, gare shi kadai, lil hasar, dan a takaita cewa ba sa zuwa gun kowa, kai tsaye gun Allah suke zuwa. Amma babu wani wanda za a kirawo shi ko a yi masa zikiri ko a ambace shi irin yadda ake ambatan Allah, wannan abin isa ga wannan mutum, ga wannan wanda aka yi wannan wane shi, ba wani zai gare shi.
To Allah ne kawai zikirai, ambato, kalmomi daɗaɗa suke yas'adu, suke hawa zuwa gare shi. Wal amalu salihu, aiki na ƙwarai, ya rafa'uhu, Allah yana ɗaga shi. Allah yana ɗaga ayyuka na ƙwarai. Dukkaninsu kinaya, dukkaninsu ma'anarsu ababa ne wanda suke saruwa zuwa ga Ubangiji. Amma shi kalmomi sai aka yi masa, aka ce suna hawa, amma su ayyuka na ƙwarai aka ce Allah yana ɗaga su. Sai aka canja ta'abirin. Malamai suka ce me yasa nan aka ce suna hawa, wannan kuma Allah yana ɗaga su? Ko su ce ai saboda ka san su alkalmu dai lafarai ne, sai suka fi dacewa da suna hawa, amma su ayyuka na ƙwarai suka dacewa da Allah yana ɗaga su. Amma dukkanin su nau'o'i ne na ibada. Allah shi to wallazina yamkuruna sayyi'a, amma waɗanda suke kulla munanan ayyuka suke lahum azabun shadid. Mana Allah ya ce suna kulla makirci, su ne waɗanda suke kullawa musulunci makirci. Maimakon su ayyuka na ƙwarai ko kuma su zance daɗaɗa wanda Allah yake so, to su a'a ba wannan za su ba, su kishiyar wannan za su shine za su yi wa addinin Allah makirci, su ne wa manzan Allah makirci, su ne wa muminai makirci. Yamkuruna sayyi'a, Allah shi lahum azabun shadid, azaba matsananciya ta tabbata gare su. Wa makaru ula'ika, kaga makircin wa'annan, huwa yabur, wato wannan shi wato rushashe ne, wato ɓatacce ne, ba inda zai kai. Allah sai ya rusa shi, sai ya rusa shi. Kuma Allah ya nuna mana misali ga wannan irin wannan makirci, kamar yadda Qurayshawa suka haɗa a Darun Nadwa, suka dinga haɗa wa manzon Allah makirci akan suka kawo cewa a kama shi a je a kulle shi a wani guri ba mai ganin sa, ba zai ga kowa ba, har ya mutu, ko kuma a kama shi a kai shi can wani gari mai nisa, ko kuma a'a a kashe shi ga baki ɗaya. Kowanne kuma akwai matsala. In an kulle shi, mabiyansa ba za su yadda ba. In an kashe shi, Banu Hashim ba za su yadda ba. In an kai shi wani gari kuma, kun san yadda ya ja mutane a nan, haka ya ja mutane a can ma, kuma a zo a yaƙe ku. To yaya za a yi? Akwai matsala. Sai suka ce a yadda za a yi kisan nan dai shi ne daidai, amma ya za a kashe shi? Ka san a kashe shi, Banu Hashim sai dai su kare, saboda suna ganin an taɓa jininsu. Abu Jahil ce yana da dabara, kowace ƙabila, kowane gida a samu mutum ɗaya su haɗu su kashe shi. Banu Hashim ba za su iya yaƙa dukkanin ƙabilun Larabawa ba, sai dai su yi haƙuri a ba su kawai diya, sai a ba su diya kawai. An daɗe ana kulle sharri. To amma da suka yi wannan kuwa sun manta duk wannan da suke ɗin nan, ba sai wani Banu Hashim da mabiyansa sun manta kuma wa makaru ula'ika huwa yabur. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suka kulla din, aka ce to a fita, aka samo su din, aka fita, kuma aka je gidan manzon Allah din, kuma aka kewaye gidan, kuma yana cikin gidan, aka hanga, aka hango shi, gashi a kwance yana gidan, kuma ga sun kewaye gidan, kuma kowa da kowa kuma da takobinsa. Amma Jibril ya sauka, Allah ya maka izini ka tashi ka Madina. Da ya taso daga nan, ya taso ya zo, kuma suna zaune suna kwakwance suna abin nan, yaushe ta gabansu ina biya ya sun wani Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ya wuce. A wata ruwaya ma ya ɗauki turbaya duk ya zuzzuba musu. Ya taɓa ya wuce. Allah kenan ai wa makaru ulaika huwa yabur. Ya fita kuma daga nan bai zame ko ina ba, sai kuma babban abokinsa Abubakar As-Siddiq ya je ya same shi. Oh, ina zuwa gidan aka ce za ku Muhammad, aka ce manzon Allah ya zo. Ya ce lalle akwai babban sha'ani.
Ba yanzu da lokacin manzo Allah ba wani lokacin yake zuwa ba. Yanzu ya same shi. Can kuma ya bar Ali bin Abi Talib a gida. Duk da wannan bala'in sai da kira shi, shi ga kayan amanonin mutane ya Aliyu. Wane ya bani amana. Kaji sun ba shi amana kuma sa su kashe shi. Ka ba wane kaza, ka ba wane kaza. Sai dai ba da amana kowa sannan ya fita. Amma in kai ne aka ce ga sanan amana ba ka aka bayar. Amma sai dai ba da amana kowa. Kuma shi Ali bin Abi kuma ya kwanta a ganganinsa. Shi kuma ya kwanta kuma ya bacci da munshari, baya tsoron komai. Saboda mai Rasulullahi ne shi ya kwanta. Shi kuma ya fita, ije gun Abubakar. Ya ce Allah ya tafiya zami. Abubakar bai ce to ai galibi akwai kanti, akwai kaya ba a siyar ba, akwai kaza. Da take ne shi shikenan a tafi. Suka tafi, suka hijira. A san da aka zo kuma Abubakar, a sannan ya haɗa abin da zai haɗa, ya ce a tafi. Ya samu kuma abin da ɗaya daga cikin abin da ɗinsa ya nuna musu hanya. Ya ɗauko mai jinga wanda ya nuna musu hanya. Yadda hanyar da yake ba za a iya bin su ba. Suka bi wata hanya. Amma da aka je gidan, aka ga ba a gan shi ba, suka ce kai, mu je gidan Abubakar. Aka tafi gidan Abubakar, ai shi ma baya na shi, a shi kenan. Ai tunda baya nan dama shi ne abokinsa. Sun fita. Aka ce a je a nemo su. To magana kuma yanzu ma a zo a ce a haɗu ma duk ba shi ake magana ba. Magana yanzu duk wanda ya kawo shi, ya kawo Abubakar da Muhammad. To suka ce yana da za a ba shi raƙumi guda 100. A kawo su, aka yi su da sun riga sun tafi. Aka bi su kuma hanya. Ana bin su, Suraqatu ya bi su, ya gan su. Abubakar ce ya Rasulullahi ga fa nan ya zo, ce babu komai Abubakar. Ya zo, ƙasa ta kama shi. Ya nemi aminci, ta sake shi. Ya juya, ce kai, raƙumi 100 fa da yawa. Ya juya, ta kuma kama shi. Suka taho kuma aka biyo su ɗin. Duk da abin da Sayyidina Abubakar ya yi, ya ɗauko wani, ya nuna musu hanya wadda yake ba za a san sun tafi ba. Amma su ma da yake gwanaye ne, sai da suka bi ɗin, kuma suka bi hanyoyin. Kuma suka zo kogon Hira. A wannan ko? A gagar Hira ko? Suka zo kuma shiga suna cikin kogon, kuma suka tsaya a wajen, suka kewaye da takubunansu. Kuma a kogon kuma ga sawun manzon Allah sun gani. Mai idon kafa ya ce wannan sawun, sawun jikan Ibrahim ne. Jikan Annabi Ibrahim ne. Ya ce domin wannan sawun, wannan sawun jinin wato makamin Ibrahim ne, wanda har yanzu yana nan a Makka. To wannan makamin Ibrahim, wannan sawun, to wannan jinin sa ne. Saboda wannan jinin Ibrahim ne, jinin Ismail. Ya ce manzon Allah ke. To sun zo suna nan wajen. Wani kalle shi, kai baka da hankali ne, kana ganin gizo-gizo ya abin nan ga tantabara ta yi kwai, tantabara kawai ta ji motsi. Ka gani? Aka ana kewaye a wajen, haka suka zauna suka juya. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu alayhi wa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam taraw. Kajima da mala'iku ma a cikin tafiya. Bi junudin lam tarawha. Kaji ashe duk wannan abun ma da ake yi da ku yana da mala'iku ma da sun gansu ma ko a ɓaci za ta yi. Bi junudin lam tarawha wa azaba allazina kafaru. Wa lam tarawha. To kaga shine wa makaru ulaika, abin da ba sa so kuma ya fita din, kuma ya je Madina, kuma ya zauna a Madina, kuma daga Madina ya dawo Maka, kuma ya kwaci Maka, kuma ya tara su. To wanda kuka biyu za ku kashe, gashi yanzu maka ya tara su, me kuke tsammani zai yi muku? Suka ce ai kai ɗan manyan mutane ne, kai babba ne kuma ɗan manyan mutane. Yace dukkanin ku tafi, duk na yafe muku, da abin da aka yi ya wuce, da abin da aka yi ya wuce. Dama ai ba wai so ake yi a ko a yaƙi ba ko a kashe a dama shi musulunci abin da yake so shine kai ma ka zama kamar musulmi. Da dama su musulmai kullum burinsu wani ba musulmi ba ka zama kamar mu.
Ba wasu muke mu azabtar da kai ba, ba so muke mu kwashe ma dukiya ba, ba so muke mu kwashe ma gari ba. Sabanin dukkanin wasu wanda suke yaƙi, in sun ja su yaƙi suna da manufa, amma manufar musulmai a yaƙi, wanda za mu yaƙa ko ma ku zama mu, shi ko muke so. Ba wai mu kwashe dukiyar ku ba, ko mu illata ku, ko mu samu girma a kanku, ko mu mulke ku, duk ba shi ne a gaban mu ba. Kuma ku zama mu, shi kenan. To Allah ce wa makar ulaika huwa yabur. Tarihi ya nuna wannan, wato makircin waɗannan sai dai zama abu wanda yake batil, wanda yake rusasshe. Ai mun ba da karatun ko akwai aya? Eh? Akwai agogon ya ɗan wuce ko? Yana da afwan. Yawwa. Wal yawwa. To kuma Allah kuma har ila sai tunatar da mu da wani dalili na tauhidi. Mu san shi na ɗaya kenan. Kuma har ya ila dalili ne da yake nuna kan cewa Allah zai iya tayar da mutane ya musu hisabi. Saboda me? Farkon halitta shi ke nuna kan cewa yadda aka yi halitta haka yake nuna kan cewa za a iya dawo mai da ita. Daga nan wallahu khalaqakum zuwa ali karatunmu na gobe, dalilai ne guda bakwai wanda suke nuna ƙarfin ikon Allah. A wannan ayar akwai guda huɗu. Allah shi wallahu khalaqakum min turab. Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Ma'ana yayi asalin halittar ku aka fara ta daga turbaya, shine halittar da aka yi wa babanku Annabi Adamu alaihi salam. Summa min nutfatin, sannan kuma aka halicci dukkanin zuriyarsa daga dugon maniyi. Wanda dugon maniyi ne wanda ake zuba shi a mahaifan ya mace. Haka dukkanin ‘ya'yan Adamu ta wannan hanyar aka same su. Daga ɗigon mani wanda ake zuba shi a cikin mahaifa ta ‘ya mace. Summa ja'alakum azwaja. Sannan kuma Allah da tashi halittar ku sai ya yi ku dangogi, ma'ana dangi na maza da mata. Yin ku maza da mata saboda me? Ma'ana ga wanda zai zama maniyin, ga wanda zai karɓi maniyin. Saboda in ba hakan ba, to za a wai gari kan cewa duniya ba me, ba mutane. To da ya halicci mutuwa, sai kuma shi kuma da za a dinga samun da ɗan adam. Shi yasa da tashi halitta sai dinga halittar mata da maza, mata sai mana ya sanya ku azwajan. To wannan shine abu na farko inda Allah ya samar halittar ɗan adam, kawai halitta daga Annabi Adamu, yadda aka samar da shi, da yadda mutum ya zama ɗigon maniyi ya zauna a mahaifa, da kuma yanda kuma Allah ya tashi haihuwa ne shi ke mata da maza. Ga wanda zai bayar, ga wanda zai karɓa, mata da maza. To wannan iko na farko. Iko na biyu, wa ma tahmilu min unsa, wa ma tahmilu min unsa wa la tadhahu illa bi ilmi. Babu wata mace da za ta ɗauki ciki, babu wata mace da za ta ajiye wannan cikin illa bi ilmihi, sai da sanin Ubangiji. Kaga dukkanin halittu gabaki ɗaya, to a sanda ana samun cikin Allah ya sani, a sanda za a haife Allah ya sani. In za a sadu din Allah ya san cewa a wannan saduwar za a samu ciki, kuma tun da aka samu cikin nan Allah shi ke kula da wannan cikin har sanda kuma za a ajiye shi. Kaga yawan halittu da yawan haihuwa da yawan, amma ana duk cikin da za a samu Allah ya san yaushe za a samu wannan ciki, kuma a san da Allah ya a sannan za a samu ciki, kuma cikin nan yaushe za a haihu. Yanzu akwai wani a duniya yanzu ba a mai cikinsa ba, wani ma ba a mahaifi ma mahaifinsa da babansa ba, amma Allah ya san akwai wani lokacin kaza za a yi cikinsa, lokacin kaza kuma za a haife shi. Allah dai ya san wannan. Sannan ce wa ma yu'ammaru, wannan shine na biyu. Na uku, wa ma yu'ammaru min mu'ammari, babu kuma wani mai tsawon rai, wani mai tsawon rai wanda zai tsawon rai sai ya zama tsoho tukub, ya ga jiya ya ga yau, kuma ya ga jiya ko kuma ya ga yau. To wa ma yu'ammaru min mu'ammari, babu wani mai tsawon rai Wala yunqasu min umrihi, babu kuma wanda za, wala yunqasu min umrihi, ba za kuma a tauye daga tsawon ran nasa ba. Shine ma'ana ya mutu yana mai yana kankani kenan. Wa ma mu'ammaru min mu'ammarin, babu wani mai tsawon rai, shine wani wanda Allah ta shi zai yi tsawon rai. Wannan zai shekara 120, wannan zai shekara 110 a duniya. Muhammad dama shine ɗabi'a abin da al'umma manzon Allah. In ko mutanen da ne sai a ce mutum wannan zai shekara 1000 a duniya. To amma mu masu abin da mu'ammalin shine ma'ana wanda yake ya wuce 70. Wanda yake ya wuce 70, to wannan ya zama mu'ammalin kenan. To ya wuce 70, ya yi shekaru irin mu kenan ko? Fatan mu dai Allah in zai ba mu tsawon rai, ya ba mu tsawon rai wanda yake ƙarin kwanaki mu ƙarin alheri. Amma in kasance kan cewa duniya idan ka zauna za ka ɓata baya ne, to gwanda a tafi. Wanda wa ma yu'ammaru min mu'ammari, babu wani mai tsawon rai, wala yunqasu min umri, babu kuma wanda za a ka tauye daga tsawon ransa, bai tsawon rai ba, daga rayuwarsa. Shi ne ya mutu yana saurayi, wani ma ya mutu yana ƙaramin yaro, wani ma ya zo ta ce ai yana jariri ya mutu, ya zo duniya ya yi kwana 7, wani kuma ya yi shekara 7, wani ya yi 17, wani ya yi 27, wani ya 37, bai kai 60 ba. To wannan yunqasu min umri. To da wancan mai tsawon rai da wannan mara tsawon rai, Allah ya ce duk wannan illa fi kitabin mubin, duk yana nan a lissafa.